Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Garari ya tsani marari yakan saka yin dana sani. Gudun wuce sa'a, gudun maza, gudun wuce sa'a, gudun maza, gudun wuce sa'a. Kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a, kan da garki a gudun wuce sa'a. Sauri sauri maza, sauri sauri maza, sauri sauri maza.
Sagir, lafiya?
Mami, wajen daɗi na zo neman wata alfarma.
Alhaji, dan Allah ka dubi buƙatar yaron nan. Kada Laifin matarsa ya sa ƙaunar da ke tsakaninka da shi ka kore ƙaunar da ke tsakaninka da shi. Kai zo ka yi fushi da shi ya zo ya lalace.
Hajiya, muddin zai bijira umarin da na bashi, sai dai ya ci gaba da lalacewa.
Alhaji, ai halinka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba.
Da zai daman da ciwo, wallahi yanke shi zan iyar in huta.
Alhaji, ka duba ka ga tsananin ƙauna fa. Ka duba ka ga kai kanka irin gwagwarmayar fa da ka sha a kaina.
Abba, ina roƙon afuwarka kasancewar saɓa wa umarninka da na yi, Abba. Amma Abba, ina roƙonka ba don ni ba, ba don na isa ba, don Allah, don darajar da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba, ina roƙonka arziki a cikin dukiyar da Allah ya albarkace ka da ita, ka ɗan tsakura min wani abu. Kuma ina so ne na fara harkar kasuwanci, in fara international business. Idan na yi haka Abba, zan fara cin gashin kaina. Kuma idan na fara cin gashin kaina, zan ɗauke Minal daga gidan nan, zan sama mata wani waje. Idan na yi haka, Abba ba zai dinga ganin taron shi na ɓaci ba kuma.
Hakika Sagir, ka fifita ƙaunar matarka a kaina, ka daraja matarka a kaina. Ni ko da za ka bi umarnina, wallahi, wallahi, tallahi, da ka ji daɗi, da ka ga gata, da ka ga shugaba, da babu wanda zai iya nuna ma yatsa a garin nan. Amma tun da ka zaɓi matarka a kaina, get out. Fita ka bani ku.
Alhaji, ka dubi buƙatar yaron nan. Ni na san da nake zaune a cikin gidan nan, ni na san irin zaman da nake da su a cikin gidan nan. Ni nake ganin irin ƙaunar da take tsakaninsa shi da matarsa. Ni kaina ɗin nan har tausayin yaron nan nake ji.
Hajiya, ko ni tausayinsa ya kama don baki fi na san shi ba. Da Sagir zai bi ni, zai amince da bukatata. Hajiya, da na ririta shi, da ya ga gata ya ga shagwaba. Zan ririta shi tankar kamar kwai ne a cikin tsakiyar dutsuna. Zan ririta shi tankar kamar kare ne a cikin 'ya'yan zakuna.
Gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, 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 gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a.
Nema ko amincewar ki ba. A'a, dole ne ki bani hakkina yau, wallahi sai kin bani hakkina kamar yadda shari'a ta gindaya akan kowane miji da mata. Akan me? Gara ne ni? Wallahi ba zai yi ba. Dole ne ki bani hakkina. Haba, haba. Ni ba dan iska ba ne. Yawwa. Na gaji.
Hakkinka.
Eh, hakkina.
Amma lallai ka cika butu wanda bai san daraja da kiman alkawari ba. To ai zama da kai ma bai da wani amfani tunda duk baka san darajar shi ba. Ina tabbatar maka da cewa yau zamana da kai ya kawo ƙarshe.
Mina, me haka Mina? Me kike shirin yi ne haka? Mina, wai me kike shirin yi ne haka? Eh? Mina, wannan abun fa ba abu ne da zai yi ba. Ina da mata, ina da lafiya, a ce kuma shikenan ni in dinga shiga nan ina fita nan in shiga nan in dinga rabewa. Da hasken da ke gani akan fuskata har ki fara gani na a matsayin duhu, eh, har ki fita cikin wannan tsohon dare. Mina, Mina, ya kamata ki sani rabuwata da ke tamkar fitar rai yake a gare ni. Mina, ya kamata ki gane.
To ai garar ran ma naka ya fita gaba ɗaya idan aka kwatanta shi da girman alkawarin da ka ɗauka tsawon lokaci ka kasa cika mu.
Da na fara aman jini ta hanci, amma dai mafarki ne kawai, domin abu ne wanda ba zai yiwu ba. To amma abin ne ya sa ni tunani, shi ya sa na zo na zauna ina nazari.
Don ko a mafarki ba na son wani abu da zai shiga tsakanina da ke, baby.
Zai iya faruwa fa. Ya, ka san lokuta da yawa mafarki yakan zamo izina akan nuna ma mutum. To, balantana an kai wani dogon nazari, ni ba wani karko zan yi a cikin gidanku ba. Tunda dadinka ba suna yake yi, baya ƙauna ta.
Baby, dan Allah ki daina faɗa haka, dan Allah. Bai kamata ki dinga irin wannan kalaman ba, baby. Ya ki sa zuciyata ta buga.
Sagir, ina so ka sani, na yi iyakan halaccin da zan yi wajen daurewa da irin gori da mahaifinka yake min duk a kanka. Amma yanzu gaskiya haƙuri na ya ƙare. Yanzu lokaci ya zo da za ka zaɓa tsakanin
Tsakanin shi daɗin kenan?
Ni da shi, ko ni ko shi, ko ka rasa shi ko ka rasa ni, ko shi ya mutu ko kuma ni in mutu.
Dadi na ne fa.
It's your choice.
Baby. Baby. Daddy.
Na gaji da sayar da soyayyata da kake yi ga matar da babu santa a cikin zuciyarka daidai da minti ɗaya. Don kawai kana son ka cimma burinka. Don kana so ka ansa kuɗi a hannunta ka ce za ka aure ni. Wannan ba dalili ba ne. Idan har kana so na da gaske, ka fita ka je ka nemi kuɗi tun da saurin ƙarfinka. Ka zo mu yi aure. Wannan shi ne kana so na tsakani da gaske.
Amma Ikram.
Dakata! Dakata! Kafin san yadda ake neman kuɗi ne? Kana ina ake ba da kwangilar kisan mutum, kuma ka je ka kashe. Asirin ka rufe ba tare da yanzu. Sai ka tsaya ka biye ma kuɗin hannun mace wanda za ta anso daga hannun mijinta, za ta kashe mijinta da mahaifin mijinta. Kana salwantar da soyayya ta ga macen da bata ishe ni kallo ba, bata ishe ni komai a duniya ba.
Ikram, dan Allah ki saurare ni, ki kwantar da hankalinki. Na miki alkawari a cikin wannan satin zan ɗauki matakin da daga wannan haƙanmu za ta cimma ruwa.
Ya fi maka sauƙi, ya fi mata sauƙi, wani ma ya fi masa.
Yanzu kin ga kin ji ciwo. You don't have to do that. You don't have to do this.
Sauri taso, sauri sauri taso, sauri sauri taso.
Kan da garke mutuka raba masoyina taho ka zo.
Maza da sauri sauri.
Zaɓi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
Sauri sauri taso, sauri sauri taso, sauri sauri taso.
Kan da garke mutuka raba masoyina taho ka zo.
Sauri sauri.
Zaɓi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
A ce ya bi jini ya ratsa jijiya. Ko da kwa wanda ka so ya so ka sai ka yi juriya. Tafiya da shugaba za samu ci gaba. Ka zamo a kan gaba dan fa ba zan bar ka ba.
Da girki matuƙa raba masoyiya ta waje.
Sauri sauri.
Zafi na zuciya ban gaidan karki ba.
Kan da garke mutuka raba masoyina taho ka zo. Zafi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
Lamari na so yakan canza kama tamkar waye Kada dai garin gudu mun wuce sa'a har mu sha wuya.
Maza da sauri sauri. Maza sauri sauri.
Jinkiri yakan zamo alkhairi in an yi juriya.
Maza sauri sauri.
Kina yi zurfafa, ki taho ki tallafa.
Sauri sauri. Sauri sauri.
Dan kan na rankwafa, san ki ba zai banni ba.
Kan da garke mutuka raba masoyina taho ka zo sauri sauri.
Zafi na zuciya ban gaidan karki ba.
Aka so a so ka san baya zama kumfa akan ruwa.
Sauri sauri.
Ci da shi na innibi baya fita sai an yi barrawa.
Sauri sauri.
Maganar gudun wacce sa'a ba na so a rayuwa.
Sauri sauri.
Zancen na kan bama na so ka hattama.
Sauri sauri. Sauri sauri.
Na baka ragama sai kauce kan gaba.
Kibiya na raba sararin samaniya da ki zo ki Dan canki canki ya sa samari sun kama gadaga.
Maza da sauri sauri. Maza sauri sauri.
Da ki bar ni na ki da na zo na ganki su taho su zo su ga.
Maza sauri sauri.
Wasa da dariya so ba hayaniya.
Sauri sauri. Sauri sauri.
Da ki ƙara juriya ban gaidan karki ba.
Kan da garke mutuka raba masoyina taho ka zo.
Sauri sauri.
Zafi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
Dan da garki matuƙa raba masoyiya ta waje.
Sauri sauri.
Zafi na zuciya ban gaidan karki ba.
Zafi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
Zafi na zuciya
Zafi na zuciya ban ga ya tamkar mutuka raba masoyina taho ka zo.
Da sauri sauri.
Zafi na zuciya ban ga ya tamkar ka ba.
Kan da garki matuƙa raba masoyiya ta ki zo.
Sauri sauri.
Zafi na zuciya ban gaidan karki ba.
Masha Allah.
To zan dan koma in jin ƙarasa ɗan aikace-aikacen na.
Okay. To, da Allah wuce min da wannan jakar don jarida nan ta fiye min wannan jakar yanzu don akwai abin da nake duba.
To.
Ki kai ɗakin ki da Allah. Gobe in zan fita sai ki tuna min. Kin sani da mutuwa.
Haka ne, to Allah ya kai mu gobe. Yawwa.
Me haka kuma?
Ina so yau ɗaya ya tabbata a cikin gidan nan. Ko in rayu, ko shi ya rayu. Ka je ka kashe shi, ko kuma ni ka shigo ciki ka kashe ni.
Me zan yi da ita kuma?
I said ka je ka kashe shi.
Ko kuma ni ka biyo ni ciki ka kashe ni.
Ko matata, ko mahaifina, yau ɗaya zai mutu, waye kuma zai rayu a cikin gidan nan? Yanzu waye zai mutu? Ita ce ko shi ne? Ita zan kashe ko shi zan kashe?
Ni zan je in kwanta don ina jin bacci mai nauyi. Kuma duku-duku nake so ne na fita.
Allah ne ma baccin nake ji sosai kuwa.
Ni zan shiga kashe teburin ta taso. Bashi ma.
Lafiya? Ka faɗi mana, ka faɗa mana.
Lafiya kalau, ba komai.
To.
Allah ba mu alheri.
To shikenan, sai da safe.
Zai ciwo. Ba zan ma magani ba ko da na season kobo ne. Sai da kai ka nemo a kanka magani.
Daddy, maganganun da kake furtawa suna ƙara harzuka zuciyata kan ƙudurin da ya daɗe na damuna a cikin zuciya, wanda shine warakar abin da ke damuna.
Sagir, ba ka da wani ƙuduri a zuciyarka face abin da na saka. Ai in ina raye a doron ƙasa, ina numfashi a doron ƙasa, ba ka da wani ƙuduri face ƙudurin da na saka, face ƙudurin da na gaya ma, face ƙudurin da na shimfiɗa na ce ka bi. A matsayina na mahaifinka.
Daddy, duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya magance matsalar ɗa kamar mahaifi. Na kamu da cuta. Na zo gare ka domin neman waraka. Kana da maganin cutar da take damu, amma ka hana ni. Sannan kuma Daddy, har yanzu ka gagara ka sanar da ni dalilin da yasa ka tsani matata, kake nema ka raba ni da ita, kake nema ka datsa soyayya ta da ita. Daddy, ina son ka kuma ina son matata, sai dai son da nake wa matata shine mafi rinjaye. A dalilin haka na yanke shawara a cikin zuciyata cewa na zaɓi matata a kanka.
Sagir, lalle ta tabbata mahaukaci ne kai. Lalle ta tabbata shashasha ne kai. Lalle ya tabbata baka san ciwon kanka ba, baka san dalilin da ake so a gina ka ba, baka san dalilin da ake son ka kai wani matsayi ba, baka san dalilin.
Daddy, ya haƙuri.
Alhaji, Alhaji, saƙonka da kace in tuna maka? Ko ka yi bacci ne? Me zan gani yau? Me zan gani yau? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhaji! Alhaji na! Me kai wani kai maka haka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Alhaji! Alhaji, na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace, na taho da la ilaha illallah Muhammadu.
Hajiya, lokacin da aka shiga ɗakin aka aikata wannan ta'addancin kina ina? Kuma taya aka yi har kika shiga ɗakin?
Eh, akwai lokacin da yamma ya bani jakarsa, ya ce in ajiye masa kar ya manta, zai yi tafiya da wuri da sassafe. To mun zo nan da daddare muna zaune muna kallo, sai ce ya bacci ma yake ji, kuma baccin mai nauyi, don yana so zai tashi da wuri kuma zai yi sammako ne. To ya tashi, na kashe talabijin, tashi na shiga, shi ma ya shiga. Shikenan sai na ga jakan nan da ya bani ita, na cewa kai zai tafi da ita kai ya manta. Sai na ɗauko jakar, sai na nufi ɗakinsa. Na je na buɗe, na kwankwasa ƙofa, na kwankwasa ƙofa. Ban ji ya ansa ba, sai nake cewa to baccin ya yi nauyi kenan. Bari dai in buɗe in ajiye masa jakar. To da na tafi na buɗe ƙofa, shine kawai sai na gan shi a cikin wannan yanayi.
Akwai raɗe-raɗin babu jituwa tsakanin ɗanku Sagir da Alhaji dalilin matarsa.
To hakikanin gaskiya da dai kan babu wani abu tsakaninsu. Yana ƙaunarsa fiye da yadda ake zato, shi ma yana ƙaunarsa a matsayinsa na mahaifin shi. To tun da dai maganar zancen auren matarsa ta tashi, shikenan tun daga lokacin ne dai kuma ya ce masa kada ya aure ta, shi baya so ya aure ta. To da bai ji ba ya bijire ya aura ɗin, to shi ne dai tun daga lokacin ne dai kuma yake suke ɗan takun saƙa akan haka.
Ko akwai dalilin da yasa ya umarce shi da aikata haka?
Hakikanin gaskiya ni dai ban san ko akwai wani dalili ba. Ban sani ba.
Menene dalilin ko ka sani?
Ofisa, kaina ban san dalili ba, kuma duk cikinmu babu wanda ya san dalili. Kuma shi ya yi ikirarin cewa shi ya bar wa kanshi sani sai Allah. Ban sani ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So ki bar kokawa, Allah ki yo dubawa, alkhairi ki shukawa, babu kyau tonawa, jarraba daga Allah. Gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, sa, sa, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a, gudun wuce sa'a.